بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي العلا، الرحمن على العرش استوى، له الحمد في الآخرة والأولى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yan uwa masu kallo da kuma sauraronmu, barkanmu da dawowa zuwa wannan kashi na biyu na wato wannan shiri namu da ke mana bayani akan annabin rahma, nabiyyun rahmati, annabin rahma, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin fannin mu'amalarsa ta jin ƙai ga jinsin mutane daban-daban. Har yanzu muna kan rahamarsa ga wato marasa lafiya, ma'abota cikin bala'i ko annoba da ta afkawa mutane. To aka ɗauko bayani akan marasa lafiya da yadda yake wato zuwa gaishe su su ziyara. To yana daga cikin wato irin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana wato sauƙaƙa wa mara lafiya, bai san a tsananta wa mara lafiya, da kuma kada a bujuro masa da wata hanyar da zai shiga cikin hatsarin da ya wuce wanda yake kai yanzu. Kuma yakan nuna fushi da rashin jin daɗi sallallahu alaihi wasallama akan wanda yake tsanantawa akan wani hukunci daga wato hukunce-hukuncen tare da mara lafiya. Wannan akwai riwaya ta Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu wanda Abu Dawud da Daraqutni da sauran malaman hadisi suka wato rawaito, yake cewa mun fita a cikin wata tafiya, wato mun fita cikin wata tafiya, sai wato da muka fita wannan tafiya sai wato jifa da dutse ya samu kan ɗaya daga cikinmu, sai ya fasa masa kai, kuma ya fasa masa kan abin raunin ya yi tsanani ƙwarai da gaske gaske, ya fasa masa kai kuma kan ya fashi. Shikenan bayan can an samu sai wato lokacin da suka huta sai bacci ya kama shi, shikenan sai mafarki. Da ya mafarki ga rashin lafiya, kai ya bugu ya tsage, ga shi ya yi mafarki, ji wata irin jarrabawa. Sai tambayi abokan tafiyansu, to da Allah ko kuna ganin ina da sauƙi, akwai sauƙi gare ni taimama? Sai suka ce ma najidu laka rukhsatan wa anta taqdiru ala alma, ai ba ka da wani sauƙi matuƙar zaka iya taɓa ruwa, gashi nan mai zai hana ka, ai zaka iya yi. Faghtasala famat, sai ya wanka, ruwa ya shiga masa kai ko sai ya mutu. Falamma qadimna ala an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ukhbira bidhalik. Lokacin da muka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka bashi labari, Annabi ya nuna bacin rai, bai ji daɗi ba. Me ya ce? Qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya wadaran wannan abu da suka aikata. Ala sa'alu idh lam ya'lamu, me yasa ba su tambaya ba da ba su sani ba? Fa innama shifa'ul 'ayyi as-su'al, fa innama shifa'ul 'ayyi as-su'al, ai wato warakar jahili shine ya tambaya. Innama kana yakfihi an yatayammama wa ya'sira aw ya'siba, ai ya isan masa ya bugi kasa ya taimama, sa'annan ya daure kan nasa. Shakka Musa, shi Musa wanda riwaya ta yana kwanto cewa ya asira ne ko ya asiba, ala jurhi khirqatin, an samu tsumma ko bandeji ya daure kan, thumma yamsaha alaiha, sannan ya yi shafa kawai, wa yaghsila sa'ira jasadi, sai wanke sauran jikin nasa. Hadhihi rahmatun min rahmati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ta'amuli ma'a almuslimin. Wurin mu'amala sa wannan rahama ce daga irin rahama da yawa cikin wato ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bal daga cikin rahamarsa da jin kai, yana nema wa sahabbansa magani, kuma yakan wato ɗauke wasu nauyi nauye masu yawa Wanda a yanzu ake tsanantawa, waɗanda ba su san rahamar Annabi Muhammad ba ake tsanantawa. Dole a kula, yan uwa musulmi, duk san ka na addini baka isa ka wuce Annabi Muhammadu ba. Duk kishin ka na addini baka isa ka fi Annabi Muhammadu ba. Duk abin da ke so, abin da kake so dama shi, inna dinallahi yusrun, addinin Allah sauƙi ne da shi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah bai nufin kuntata muku, ba yana nufin ya sa muku tsanani cikin addinin ba. To saboda haka wato wannan kenan. Daga ciki irin tausayinsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kallafawa Rufaida, Allah yadda da ita, wato ta yi magani wa Sa'ad ibn Mu'adh lokacin da wato rauni ya same shi. Saboda haka wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wato irin kyawawan ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yakan tausasa mara lafiya zuwa wato mafi girman daraja ta tausasawa, kuma yakan tsaya tare da su lokacin da suka shiga cikin halin annoba da halin wato ƙanakayi. Yana nuna damuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato musamman a ce an yi wa mutum mutuwa. In an yi mutuwa din, yakan nuna tausayi da jin kai ga waɗanda aka yi wa mutuwa din, wanda za a ɗauka ne wani abu ƙarami, a'a, amma yana barin tasiri mai kyau mai daɗi. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, to tunda an yi wa mamaci rasuwa, yanzu abin da ke kan sa shi, abin da dangi da iyali sun shagaltu, saboda haka ba za a ɗauke musu nauyin abinci a yi musu. Wannan ba ƙaramar karantarwa ba ce daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadithi wanda Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah da Ahmad da Tirmidhi, kuma ya ce hadithun hasan. Hadithin Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu ya ce wato lamma ja'ani na'yu Ja'far, lokacin da wato labarin mutuwar Ja'far ya zo mu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko lamma ja'a na'yu Ja'far, lokacin da labarin mutuwar Ja'far yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi wasu habbai: isna'u li ali Ja'farin ta'ama faqad atahum amrun yashghaluhum. Ku je ku yi musu abinci. To haka yanzu abun inqalaba mizan, scaling mizanin yanzu an canja shi, ya zama wani abu da wato daban. Saboda haka sai ka ga wai su kuma wai waɗanda aka yi wa mutuwar, da wanne za su ji, da mutuwar ko da biki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu aka yi mutuwa, yadda Allah dai ya tsare, kada Allah ya nuna mana lokacin da za a ce gwargwadon yadda ake biki shine ma gwargwadon kuma bikin mutuwa, kamar yadda muke gani cikin wasu ƙabilu da sauransu, inda su biki ne, gwangwajewa ce, cashewa ce, shaye-shaye ne, kaɗe-kaɗe ne, rawa ne, anko ne, abubuwa iri-iri. To kaga dai gaskiya akwai alamar rashin sanin ya kamata. Ka gani? Domin kuma a ce a zaman karɓar ta'aziyya, ko da ke an ce makoki, wannan kalmar da ya tafi kama da wato maguzanci, makoki, to inda ake zuwa ita kuka kenan. Kaga da suka ce to inda ake karɓan ta'aziyya, kaga ko ta'aziyya inda ake zaman karɓar ta'aziyya wurin sanyayawa wanda masifar ta same shi, kai masa addu'a, kai masa bambaki. Amma ka dubi irin al'adar da yan uwan bare bare su haƙuri, inda aka ce da sai a samu mazabiya wacce take da zaƙin murya ta iya sa waƙa kuma yan amshi su karɓa, sai a yi ta yi, ko kuma wasu al'adun kuma daban. Da haka waɗanda aka yi mutuwa a yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a ci ado, a fito da wayoyi, a sa shadda, ai wane ne, har dafa dafa ake da kasan dai liyafa iri iri za a zo, kuma banda gulmace gulmace da su, ai ta dai abubuwa na rashin sanin ya kamata.
Kuma in talaka ya zo wanda zai yi addu'a sai gama ya yi sallama ba mai kula shi. Jarir ibn Abdullahi ya ce mu dai kam kunna na'uddu al-ijtima'a ila ahli al-mayyit wa sur'atu at-ta'am min an-niyaha. Mu dai mun ɗauka, muna lasafta ko kuma mun ɗauka cewa a zauna a yi dandazo a gidan da aka yi mutuwa kuma a yi dafe-dafe, cewa wannan daidai yake da irin kuka na gunji da annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Sau haka wannan abu ne da wato bai da kyau. Kuma daga ciki kuma yanzu a zo kuma a yi ta ƙoƙarin nuna magudi ko kuma to wai Allah za a yi wa magudi ko Allah za a yi wa wayo. Kuma ba a faraina, ba a izgili da ayoyin Allah. La tastahzi'u, a daina izgili. Wai shin tukunna mecece ta'aziya? An ce da ta'aziya aka ce at-ta'aziyatu, in aka ce ta'aziya hamlul musab ala as-sabr, ka ɗora wanda masifa ta same shi akan haƙuri. Shine an yi rasuwa, abinda ake nufi kenan. Allah ya ji kan magabata. Kaga da aka zo wurin ta'aziya sai ko da baka kiyaye na sunna nan si da ya zo ba, kaga sai a ce a shere shi aka yi, to sannu sannu, kai Allah ya ji kansa, kai Allah ya rahamshe shi, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya ba mu guzurin tashe su, Allah ya ba da dangana. Ma ajmala hadhihi alkalimat, me yake wuce wannan kalmomi? Amma yanzu in an zo sai a ce to shikenan, wane ne ayatul kursiyu 11 ko ce da bismillah, kafin ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka ayatul kursi wai an gama. Wannan wa ake wa izgili, wa ake tsokana? Farko dai tukunna babu inda yake nassan shar'iyyan qat'iyyan da aka ce in ka zo dole sai ka karanta, ko ce qul huwallahu 33 ko 11 ko ce da bismillah. Man qala laka hadha? Ko a ce ai abin nan. Wata rana wani ya zo ya ce a karanta Fatiha kafa 8 kuma a karanta suratu Tabara. Da ya faɗa kuma sai kusa ce wanda yi na ce to ku ce ya karanta Fatihan da kansa ma a ji tukunna. Fatihar ma bata karantu balle suratul Mulk ta karantu. Abubuwa iri-iri. Kuma ga mutane sun taho da yawa, wannan yana so ya ta'aziyya wuce, wani ya fara addu'an sai ya ɗauke ku minti 10 ko minti 15. Kuma in ya gama addu'ar wani kansa ma yake wa Allahumma gfirli amni wa afini wahdini warzuqni. Bal wani shi da ya zo addu'ar ce a karanta sai ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin wa qila, kawai sai ya zo ya fara karatu, kuma karatu yana jawo magana wutar jahannama da shauransu. Yan wa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi sunna, kada ku fa kirkiro abubuwan da ba daidai ba. Abinda kawai aka ce a yi kenan. Abinda yake sunna shine in an binne mamacin, hadithin Uthman ibn Affan, istaghfiru li akhikum fa innahu al'an yus'al. In an binne shi ne ake so, wato idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu ad-du'a, ku tsarkake addu'ar. Anan kowa ake so, ba wannan ya sako wannan ya karɓa, a nan ake so mutum ya tsaya ya addu'a. Kaga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk Allah in kun binne ni kar ku yi gaggawan gudu. Amr ibn al-As radiyallahu anhu yake cewa duk Allah in kun na mutu kuka binne ni, da Allah kar ku yi gaggawan gudu ku banni, ku tsaya ku yi ta min addu'a don samu nutsuwa gwargwadon yadda ake wato yanka raƙumi a feɗe shi a raba nama. Wannan bayan an binne shi kenan. Yan wa musulmi, in muna so mu zauna lafiya to mu bi sunnar Annabi. Saboda haka fa kullu muqtadin bi qaribin aw ba'id wa yatruku al-iqtida'a bil habib al mahbub falyalam annahu fi dalalin mubin. Duk wanda zai ce yana koyi da wani kusa ko nesa ya bar koyi ga farin jaka da babban abun koyi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to san yana kan bata wacce suke gata wato arara. To saboda haka wannan kenan.
To wato abin da yake mafi muhimmanci haƙiƙa shine nan, wato abu mafi muhimmanci ga ma taimakon wanda yake na zahiri na abincin, to shine ƙarfafa shi su iyalan macin akan haƙuri da juriya da rashin razana. Da kuma wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake wato karantarwa alaihi salatu wassalam, irin rahmar Annabi kenan alaihi salatu wassalam. Don Allah don Annabi mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri. Maimakon gida kaga ana mutuwan ma sai a shiga kayan mamaci, kayan gado, ka ci kayan da ba naka ba. Dan mamaci yana mutuwa duk abin ya bari ya zama na gado. In aka ce a shiga sto a ɗauko shinkafa, in ka ci ka ci, ka ci wa kanka wuta. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kaga masu cin dukiyar marayu bisa zalunci, to kamar suna cin wuta ne a cikin cikinsu. Allah tsare mu. Sai aka ce aje ai a buɗe ina mukullin sto, a ɗebo man gyaɗa, a ɗebo suga, a ɗebo madara, ai kaza kaza. Gidan da kuma babu a riƙa matsawa waɗanda suka yi jinyar, watakila kuɗin asibitin ba su gama biya ba. Da Allah kar a ba mu kunya, mutane za su zo zauna ba su ga an fito da komai ba. Waye ce ka ci da su? Waye ce wani ƙatti su zo ka ta ba su to? Kowa ya je ya sana'a sai ya je ya wato nema. Tunda yanzu ma da an ji an yi rasuwa, dama kowa da da shi yake zuwa. Wani in aka fara tun safe dama da shi za a karya sai ya gudu, da ya san lokacin zuwa na rana da ya zo ya gama sai ya ci sai ya gudu, sai kuma ya dawo wurin dare kuma da kayan mamaci. Amma abin da ake so kuma in an yi abincin ma ba wanda suka zo gaisuwan za a ba ba, su wanda aka yi rasuwan ne. Kuma in ka zo lokaci da tsare wanda suka kawo abincin ake kai ku kawo nan, sai a buɗe da an ga jan miya, an ga nama ko an ga sai a ce ajiye mana nan, shikenan. Da an ga miyan kuka sai a ce ku shige cikin gida. Kaga irin wannan fashi ne, fashi aka yi wa su iyalan mamaci waɗanda su ne ya kamata wato su amfana da wannan. To wannan karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yana kwaɗaitarwa da cewa waɗanda aka yi bala'i ya same su na rashi su za a yi wa abinci aka yi musu. Hakanan kuma daga cikin irin rahamarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, take cewa ta ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin tusibuhu musibatun fa yaqulu ma amarahu Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha, illa akhlafa Allahu lahu khayran minha. Babu wani musulmi da masifa za ta same shi, masifa, sannan ya faɗi abin da Allah ya umarce shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah ka bani ladan wannan masifa da ta afka mun, kuma ka mayar min da makwafin da ya fi wannan alkhairi. Face Allah Tabaraka wa ta'ala ya musanya masa da abin da ya fi wannan alkhairi. Abin da ake so kenan. Sai dai zaka ji mutane suna cewa, musamman mata, wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba haka ake cewa ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka wato ake faɗi. To wannan abin da wato ya kamata kenan yan wa musulmi, akwai abun ban sha'awa da burgewa da ƙaye da kuma jin daɗi a ce kayi koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. La khaira illa fi ittiba'i Muhammadi, babu alkhairi sai cikin bin Annabi Muhammadu. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, faɗa qawla kaffarin aw kuffarin asabatu jinnatu. Sakamakon mai bin sa gidan aljanna ne tufar alhariri. Bar wanda hauka ta same shi ya kafirta ya bar wato Allah. Za mu tsaya a nan in sha Allah Tabaraka wa ta'ala. Har yanzu dai muna kan rahamarsa Annab Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga waɗanda annoba ta wato afka musu. Za mu yi ɗori. Allah tsare mu da annoba. Muna godiya, a kasance tare da mu.
Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya.